Ya abun ya faru. Kuma mutanen sun zo kuma fiye da ma yadda aka tunanin suna zuwa kwanakin baya. Sun zo sun je kusan gidaje kusan uku aka ce ko biyar. To sannan sun zo sun haɗa gidan wani ma'aikacin 'yan sanda. Sun shiga sun fasa shagon shi, sun bi ta store ɗin shi, sun je har cikin wajen iyalin shi. Sun kwashe mashi kaya, sun yi mi, sun yi mi dai da ƙarshe sun ɗauke ɗiyar shi kuma sun tafi da ita sun kashe ta.
Ni dai muna roƙo duka muna al'ummar Saminaka, madadin al'ummar Saminaka muna roƙo don Allah a taimaka mana, gwamnati ta taimaka mana. Mu samu sawaba a wannan anguwa. In ko so suka sai mun tsere mun ba anguwa sai mai gudun hijira don mu koma inda za mu.
To da yake ni yanzu ni dawo da wurin biɗa abin da na ci. Ban san yadda ake ciki sai ni ji an ce a yi yarinya an halbe ta an yi jana'izar ta.
To kai da ka yo gudun hijira daga wani wuri ga kuma ka zo nan kuma sai a hankali. Ya kake ji?
Ah, malam, nan jin ni kai wadda 'yan gari ka gudu, mu jin mu kai kuma mu gudu da nan.
Unguwar Saminaka na daga cikin unguwannin garin Gusau wadda ke bayan Mobile Base da ke Tudun Wada Gusau. Unguwar na fama da matsalolin hanyoyi musamman lokacin damina da hanyoyin unguwar sukan caccaɓe saboda rashin magudanan ruwa da sauran hanyoyi da wannan unguwa take fama da shi. Sai dai daga baya-bayan nan unguwar na fuskantar ƙalubalen matsalar tsaro, inda kullum al'ummar unguwar ke cikin ɗarɗar kasancewar yadda masu garkuwa da mutane ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a wannan unguwa, wanda har basaraken unguwar na daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka shiga gidansa, sai dai ba su yi nasarar samunsa ba, sai dai sun tafi da mai ɗakinsa, sai da aka biya kuɗin fansa sannan suka sako ta. Haka zalika a daren jiya ne ɓarayin suka shigo gidan wani jami'in tsaro suka tarar da baya a gidan, suka ɗauki 'yarsa mai shekara 11. Bayan sun tafi da ita ne suka yi mata kisan gilla, wanda ana hasashen sun yi mata hakan ne sanadiyyar tare su a wani yanki na Ƙarazau da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da jami'an tsaro suka yi. Kafar Mai Biredi TV ta ziyarci wannan unguwa inda ta tattauna da mazauna wannan unguwar, wanda suka bayyana mata irin halin ƙunci da matsin da waɗannan al'ummar wannan unguwa suke ciki, musamman ganin cewa yanzu al'ummar unguwar sun fara kwashe inasu inasu suna barin unguwar saboda ɗauki ɗaiɗai da 'yan bindiga ke ci gaba da masu, inda sun ka bayyana irin kiran da suke ma gwamnatoci tun daga na tarayya har zuwa na jiha akan a kawo masu ɗauki.
To, Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Malam Saminu Ahmad, kuma ina zaune a wannan shiya ta Sabon Garin Saminaka.
Wannan unguwa ta Saminaka cikin wani gari take?
Tana cikin ward ɗin Tudun Wada a local government ta Gusau.
Cikin garin Gusau ne ko kuma wani ƙauye ne a cikin garin Gusau?
A'a, cikin garin Gusau ne, don ba abun da ya raba mu da cikin garin Gusau.
Me ka faru a wannan unguwa?
Wannan unguwa tana fama da matsala ne na tsaro, wanda tun shekarun baya mun sha samun irin wannan. Mun ɗauki matakaiya na ganin cewa mun dinga hitowa muna sintiri har dai abun ya kai ya hi ƙarhinmu. Mun nemi jami'an tsaro su taimaka mana. To, ba a cewa gwamnati ba ta yi ba ko jami'an tsaro ba su yi, suna yi, amma dai haƙiƙanin gaskiya halin da ake ciki abun ya ta'azzara.
Yanzu me ya faru a wannan wuri da muke?
To Jiya mun kwana cikin ɗarɗar, cikin tashin hankali bayan duka-duka abun da yake faruwa irin wannan na ɗauke-ɗauke bai wuce sati 2 ba zuwa sati 3, har muna ganin kamar an ɗan samu kwanciyar hankali, sai gashi jiya abun ya faru. Kuma mutanen sun zo kuma fiye da ma yadda aka tunanin suna zuwa kwanakin baya. Sun zo sun je kusan gidaje Kusan uku aka ce ko biyar. To sannan sun zo sun haɗa gidan wani ma'aikacin 'yan sanda, sun shiga sun fasa shagon shi, sun bi ta store ɗin shi, sun je har cikin wajen iyalin shi, sun kwashe mashi kaya, sun yi mi, sun yi mi dai, da ƙarshe sun ɗauke ɗiyar shi kuma sun tafi da ita sun kashe ta.
Jiya abin ya faru?
Jiya abin ya faru wajen ƙarfe 3:30 zuwa 3:40 da wani abu.
To ya an kai an ka san sun kashe ta? Kan hanya sun ka kashe ta ko ina?
Eh to, wannan dai ba mu iya mu gane ya aka yi, illa dai shi hakimin wannan area an kira shi cewa ga yarinyar nan an ganta an kashe ta. Kuma su suka je da jami'an tsaro suka ɗauko gawarta har aka zo aka yi jana'izarta. Kaga ba mu iya gane cewa ya aka yi suka kashe ta, ba mu iya ganewa.
Ya yanayin halin da kuke ciki a cikin wannan unguwa?
Gaskiya, maganar gaskiya, yanzu wannan area muna cikin ɗarɗar. Don wanda duk ka isko cikin area ga to zaune dai yake don baya da wurin zuwa. Wanda duk adda wurin zuwa ƙoƙarin yake ya kwashe kaya ne ya bar wurin. To kaga muna cikin ɗarɗar kuma muna neman agaji ga hukumomin tsaro da ita kanta gwamnati ta tallafa mana, ta yi mana agajin da duk suke iyawa wanda za mu samu natsuwar da za mu dinga hita da rana mu nemo abinci, kuma da daddare mu zo mu yi kwana da ido biyu.
Yanzu ya yanayin unguwa yake? Akwai mutane cikinta ko kuma?
Eh to, kusan halin da ake ciki yanzu, a kusan 40% na al'ummar shiyar tsakanin da Allah duk sun tsiyaye. Wannan sun ka rage ba su wuce 60% ba. To kaga a hankali a hankali kuma su 60% ɗin wasu ma yini kawai suke yi. Da dare yayi kuma za su lallaɓa su koma cikin gari. To kaga mai ƙaramin ƙarhi, halin da ake ciki na tsadar rayuwa, ko da kuɗin transport ka kwashi kayan iyalinka da maraice da safe ka kwaso su ka dawo da shi, wani bai da hali. To ballantana tunanin can in ka je ina za ka zauna. Don haka shi yasa za ka ga mafi akasarin mutanen da ka ɗan yini nan, to mafi akasari marasa ƙarhi ne. Na'am.
To Allah sauƙi.
Amin amin, muna godiya.
Sunana Kabiru Lawali.
Ga ka a cikin wannan unguwa.
Na'am.
Me a sunan wannan unguwa?
Ana ce mata Sabon Garin Saminaka.
To wannan gari a ina, ko in ce a wannan unguwa, wani yanki take wannan unguwa?
Tana ƙarƙashin ward ɗin Tudun Wada a Gusau Local Government.
Cikin garin Gusau ne ko kuma cikin ƙauyukan garin Gusau ne?
Cikin garin Gusau ne. Don ba wani dogon bambanci tsakanin Gusau da Saminaka, cikin Gusau ne, ward ɗin Tudun Wada.
Ga kuna isko ku cirko cirko a wannan wuri. Me ya faru?
Eh to, abin da ke faruwa, wani makwabcinmu ne bashi magari suka zo suka shiga gidan shi. Kuma suka fasa gambuna har suka samu shiga cikin gidan, suka kwashi kayayyaki. Da ƙarshe kuma suka tafi da 'yar shi, kuma can wani ƙauye ana ce mashi Ƙarazo, can aka ganta sun kashe ta.
To a ko baya ga wannan rana akwai radda wasu 'yan bindiga sun ka taɓa shigowa nan ne?
Ƙwarai kuwa. Wannan kusan kashi huɗu za a ce ko da ma uku ma. Hatta da shi hakimin wannan Saminaka sun taɓa zuwa gidan shi. Allah ya mashi mahita, da ƙarshe suka tafi kuma da mai ɗakin shi.
Ita mai ɗakin tashi an samu sako ta ko kuma dai
Eh, an sako ta bayan an ta maganganu da su kuma aka kai ƙarshe da su, sannan an ka sako ta.
Yanzu mutanen da an na wannan yankin, a ya kuka kwana?
Na'am. To gaskiya muna kwana cikin ɗarɗar da zulumi da kuma tashin hankali, ko ba gaskiya ba. Domin wasu yanzu ni kaina mata ta ce ba za ta kwana nan ba. Kuma akwai wasu da yawa yanzu za ka ga ana ta kwasa kaya suna barin unguwar saboda wannan tashin hankalin da yake faruwa. Gaskiya mutane ba su da natsuwa sosai, kuma wajen kashi kusan 40 ko a ce 45 cikin 100 duk sun bar unguwar nan.
To Allah sauƙi.
To amin amin. Sannan muna kira ga hukuma, ko in ce hukumomi, a kawo mana ɗauki saboda muna cikin wani hali wanda muna damuwa cikin shi. Muna da wurare waɗanda za a kawo mana jami'an tsaro. Domin shi ne muka ganin an mafita. In yau aka kawo jami'an tsaro nan gabas gare mu, aka ɗan wani base ko camp na sojoji na da MOPOL, to muna ganin za mu samu sauƙi.
Kuma mutane za su samu natsuwa su zanna gidajensu, wasu ma har su dawo. Amma in dai aka bar a haka, to gaskiya wannan lamari ba mu san inda zai kai ba, kuma unguwar ma tana iya wacewa gaba ɗaya.
Yanzu a wannan unguwar akwai wani abu da an baku da shi wanda ya raba ku da cikin da sauran yankuna na garin Gusau?
To, titi ne kawai abba mu da, kuma titi ɗaya ne ya raba mu da shi da NEPA. Mun samu matsala tun ga azumi, ana sauran kwana 2 ko ɗaya ne a ɗauki azumi, transformer ta samu matsala. To rashin wannan wuta yana ƙara taimaka ma miyagu su samu damar shigowa ga wurare, ga wannan unguwa, saboda rashin yanayin haske da babu da sauransu. Muna cikin wannan yanayi gaskiya na damuwa. Mun tabiya mu samu dai, har yanzu dai ba mu samu wanda zai taimaka mana, ko ita gwamnati ko 'yan siyasan nan su taimaka mana su kawo mana transformer. To har yanzu ana cikin wannan damuwa, kuma ya ƙara taimakawa na wannan hali da muke ciki. Saboda haka muna kira ga hukumomi da shugabanni da su tausaya muna, su sa mana hannu cikin wannan lamari da muke ciki, ko da za mu ji sauƙin rayuwa.
To Allah sauƙi.
So amin amin.
To yanzu ya shi wannan unguwa taku take?
Anguwa yanzu gaskiya muna cikin tashin hankalinta. Domin kan lura ga gidaje nan mafi yawa duk ba mutane ciki. Ga gidan Malam Musa, ga gidan Ibrahim, ga sunan dai da yawa. In ka lura babu gidaje, babu al'umma cikinsu. Gaba ɗaya kowa ya ba anguwa, kuma nan cikin garin Gusau fa. Garin Gusau ne nan. Ba wai wani ƙauye muke ba, cikin garin Gusau muke. Sannan kusa da jami'an tsaro kuma muke nan wurin.
An ce a zuwa jiya akwai abin da ya faru a wannan unguwa. Mene ne ya faru?
Tabbas jiya wani abu ya faru ƙarfe 3. Wani ma'aikaci ne mofur. Wani an ka shigo gidansa zuwa ƙarfe 3 na dare. An ka shiga, an ka ɓalle, an ka ɗauki 'yarsa, sai ga kawai an ji labarin ƙara zau an kashe ta. To da safen nan an ka je an ka ɗauko ta, Allah ya sa an ka mata sallar jana'iza. Kuma muna roƙon Allah shi gafarta mata, su ko Allah ka isa mana gare su.
Menene kiran ka ga su jami'an tsaro da ma ita gwamnati tun daga ta tarayya har zuwa ta jiha?
Ina kira tun daga gwamnatin tarayya da ta jiha, gwamnatin jiha da kuma sauran jami'an tsaro, exactly kamar kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha da sauran jami'an tsaro, da Allah su kawo mana ɗauki. Saboda akwai ma gidaje da an ka gina ma 'yan gudun hijira na wurin, babu kowa a ciki. Don Allah su taimaka mana su zo su aje mana jami'an tsaro a wannan waje domin za mu samu sauƙi. Sannan wannan ɓarayi suna aiki da duhu. Idan sun ga babu haske a waje, sannan idan ana ruwan sama suna iya shigowa cikin anguwan
Ina fahimce ka, kila jiya ruwan sama kai ko?
An yi ruwan sama jiya. Sannan idan babu wuta, to ba sa, idan babu wuta da abin da suke samun dama suna yi. Don sun faɗi haka.
Unguwar ba ta da wuta ne?
Tarsoma ta lalace tun 1 ga watan azumi. Har yanzu babu wuta a Saminaka.
Menene kiran ka ga waɗanda abin ya shafa?
To ni dai muna roƙo duka muna al'ummar Saminaka, madadin al'ummar Saminaka muna roƙo don Allah a taimaka mana, gwamnati ta taimaka mana. Mu samu sawaba a wannan anguwa. In ko su suka sai mun tsere mun ba anguwa, sai mai gudun hijira don mu koma inda za mu.
Ni Muhammadu Ɗanjari nake.
To ga ka a cikin wannan unguwa, me ya sunanta?
Saminaka.
Kai ɗan asalin Saminaka ne ko kuma zuwa kai?
Ni zakkuwa ne.
Daga ina?
Daga Hushin Buku, Kada Matsa.
Wacce ƙaramar hukumar mulki?
Ta Zurmi.
To me ya kawo ka ga unguwar?
Abin da ya kawo ni nan gudun hijira.
To nan sayan gida ka yi a nan ko kuma da hili ka sayi ka gina?
Wallahi wani bawan Allah dai ya taimaka man.
Yanzu haka wani ma Allah ya taimaka maka?
Wani bawan Allah ya taimaka man.
To yanzu tun da ka gudun hijira daga can ga kanan ka zo nan, ya yanayin unguwa yake?
To yanayin unguwa ga yanan ba daɗi malam.
Daɗi kamar ya, abinci ko kuma dai?
Ba abinci malam. Mu dai gare mu ba abinci, balle 'yan gari, su ma 'yan garin ba suna kuka da rashin abinci. To sannan kuma ga wanga tashin hankali na ɗan abin daji.
A suna zuwa wannan unguwar ne akai-akai ko kuma ya?
To yanzu dai sun ɗan ba da lokaci daɗa ko na kwana sun dai an kusa wata dai marabin da su taho nan. Amma jiya sai ga su sun zo.
Jiya da sun ka zo, mi sun ka yi?
Jiya da sun ka zo, to mu dai mun tashi da safe sai an ka ce an zo na an ɗauki yarinya an tai da ita.
A wani gida an ka ɗauke ta?
To gidan an ce gidan wani ofisa. Eh, gidan wani ofisa.
To yarinyar da ya kimanin shekara nawa ce?
To yarinyar nan kamancin dai zan sa ran ko ta yi kamar yaron nan.
Ok, kamar dai aka ta shekara 11 kenan.
Yawwa.
To yanzu an ce sai an ba da kuɗin fansa ne ko kuma ya?
To da yake ni yanzu ni dawo da wurin biɗa abin da na ci. Ban san yadda ake ciki sai ni ji an ce a yi yarinya an halbe ta an yi jana'izar ta.
To kai da ka yo gudun hijira daga wani wuri ga kuma ka zo nan kuma sai a hankali. Ya kake ji?
Ah, malam, nan jin ni kai wadda 'yan gari ka gudu, mu jin mu kai kuma mu gudu da nan. Haka muka ji.
Yanzu akwai wanda ka gudu na unguwar?
Ana magana malam, nan gabacin ga duk zalla ba kowa. Nan gabacin ga kowa ba shi. Dan ni ma kaina ya sarakaina sai da sun ka koma can a bagga na ce to ku kuna tahiya gudu gidan wani can kuma ba ku tahiya gidan wani, ku dawo inda muke zanne mu hankuri nan abin duk da ya ci garin ga in duk sun wace sannan mu wace. Haka mun kai da.
Yanzu kenan nan duk gidajen da muka gani nan duk empty, babu kowa cikin su.
Duk gidajen da annan sai guda guda malam. Sai guda guda. Nan dai gabacin ga da ka gani ba kowa can wajen. Duk sun wace.
To kai ya an kai hake zannin nan?
Ni? To, na ce ma ni gudun hijira ne yau malam.
Kenan rashin nayi ne yasa kake
Ba garinmu ba kowa ciki sadda mun kai gudu. Ce mana sun kai gaba ɗaya kwana 2 sun ka bamu. In ma ba mu baro garin ba, to za su taho su ga aiki, mu ga aiki. Shi kenan mun ka baro garin nan malam. Sun ka koma ga ɗan waken mu, gujiyan mu, hacin mu da a cikin rihini sai a hudi a kawo shanu ana ɗebo ma shanu ana zubawa.
Yanzu an yi kwana nawa da haka?
Eh?
An yi kwana nawa da haka?
Wato tun cikin bazara ne.
Ok, kenan tun
Cikin bazara sun kai mana wannan aiki.
Kuma ga ka an ga shi an zo nan ne.
Ga shi kuma yanzu ga nan mun taho gudu nan kuma abun ya zan kamar ba a yi ba.
To menene kiran ka ga?
Ni kira na ga gwamnati, a wa Allah. Gwamnati taimaka. Gwamnati muna roƙon Allah ta taimake mu. Ni asali na ɗan hushin buku ne, kuma ƙaramar hukumar Kada Mutsa. Amma muke ta kusa gare mu. Muhammadu ɗan Jari nake. A taimaka mana, hukuma ta taimaka mana da mu samu mu koma gidajen mu mai noma. Mu bana ba mu yi noma ba malam. Ba mu yi noma ba bana. Ka gani ina ganin jama'ar da a tare da ni sai sun kai 18.
To yanzu ya kaka a rayuwa, ya haka samu abin da ka ci?
To ina ta ya lalan.
Ka yi mi?
In yi bara malam.
To lokacin da kana garinku kana bara ne ko ko?
Ka Inna lillahi. Ina garin mu malam in haɗa ma wata ƙarya sai dai in ga kuɗi in kasa har ka ta ya unguwa su samu su ba mu. Yanzu ko mun riga mun taho nan ga tsadar rayuwa. Ɗan abin da suka kawa ba a isan mu isasshe.
Kuma ga ya magana, kuma ga yanzu ba maganar noma.
Maganar noma ba shi, mun bana ba mu yi noma ba na ce ma malam. Ba mu yi noma ba. Inda misali mu yi noma, an ban mu mu yi noma, a da shi kenan sai mu koma gidajen mu malam. To mu yanzu mun koma gida ba abin da za mu ci gida. Shin ba ƙara kana nan kana ɗan shiga gari kana ɗan samun ɗan abin da ka yi ba?
To Allah shi kyauta.
Amin, amin malam.